Mugun miji kashi na 15. Mu je mu buɗe Samir mu bar gidan nan da sauri. Nan muka buɗe masa ƙofa, sai da na ji tausayin sa yadda na gansa. Kana ganin shi kasan baya cikin hayyacinsa. Ciwon ma jini ya fara fitowa daga cikin bandage din. Da sauri na karasa kusa da shi, jikina sai rawa yake yi. Na ruɗe, na rasa ma yadda zan mai. Da sauri ne waje, na ga wasu maza za su wuce, ina kuka na nemi taimakon su. Mai daidaita da sau na tsayar. Ranga-ranga muka fita da shi daga gidan. Babban asibiti muka kai shi, private hospital muka kai shi. Da ƙyar likitan ya amshe shi, wai accident case ne, sai an yi filing case a station. Gani yadda jini ke zuba yasa suka tausaya suka amshe shi. Ɗakin tiyata suka shige da shi. Addu'a kawai nake a cikin raina, hankali na ya gama tashi. Na ɗauka na gama da babin Samir a cikin raina. Na ɗauka na daina son sa. Na ɗauka zan iya rayuwa babu shi. Na ɗauka I'm done with him. Sai dai yau wani miki da zazzafan soyayyar shi da ta dawo min sabo fil. Kuka kawai nake, idanuwa na sun yi jajir. Wannan shi ake kira tashi hankali wanda ba a saka masa rana. Wayata da ke ƙara duba lambar wayar Amice, da sauri na ɗaga. Wai ba kya duba lokaci ne, Emily? Tuntuni fa abun ku ke neman ki, ga yaran nan ma sun kawaici har sun gaji. Ami, ina asibiti ne. Asibiti kuma? Lafiya? Me ya same ki, wani asibitin? Ami, Samir ne yana ɗakin tiyata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Is that serious? Sai da na ɗin yawo mai ɗaci na ce mata hatsari yayi, kan shi ya bugu. Ki min text address ɗin asibitin, yanzu zan taho. Stop crying, kin ji? Addu'a zaki masa kawai, ki daina kuka, insha Allah zai warke. To Ami. A ɓangaren Lare kuwa, sai da tattara duk wani abu da ta san za ta mora tukunna ta bar gidan. Ba tare da ta damu da ganin uwar ɗakin nata ba, ko tsinke nata bata bari ba. Ta tafi da fatan ba za ta koma dawowa ba gidan ba, balle ma ita Hannar ta ganta. Sim ɗinta kuwa tun a gidan ta ɓalla shege, ta yi flushing ɗinsa a shadda. Washe gari muka ɗauki hanya, da ni da yarana a baya, sai direba a gaba da kuma ɗan hajiya babba wanda ta wakilta ya kai ni ƙafa ta kafar shi. Ta so zuwa ma ba ta samu hali ba, ba ta dogon tafiya a mota saboda kafarta. Ta yi mata nasiha sosai da kuma faɗa, sannan ta kwantar mata da hankali akan insha Allah za su amshe ta. Umma, ina za mu je? Za mu je gidanmu. Umma, dama kuna da gida? Eh Ali, muna da gida. Ba na gaya muku dama hutu muka zo nan ba? Kenan yanzu hutun ya ƙare? Eh, hutun ya ƙare. Kwallar da ta sauka a kumatuna na ɗauke da ɗan yatsa na. Tausayin ya ya kama ni. Dan kafin mutuwa ta je da daddare na koma gidan ɗauko ragowar kayan mu. Halin da na gan shi sai da hankali na ya kuma tashi, na ji wani irin imani da tausayi ya kuma shiga ta. Tabbas muddin baka mutu ba, to ba a gama yi maka halitta ba. Wa zai kalli Yahaya ya ce ba shine wannan mutumin mai izza da tsaurin ido ba, mutumin da bai ɗauke ni a komai ba, balle yaran mu, haƙoƙin mu da ya danne ma mana. Sai na ji ma na tausaya masa a lokacin, na ce masa, Yahaya, na yafe maka darajar yaran mu. Ni ma neman yafiyar iyayena nake. Nema wataƙila albarkacin yafe maka da na yi sai Allah ya yafe min. Wani laifin ni ma mahaifina ya yafe min. Tabbas rabon yaran nan shine a ɗayan da kai. Har na samu baraka a rayuwata. Na yarda da kai, na ƙaunace ka, na baro kowa da komai saboda kai. Amma ka yi min riƙon sa kaina, amma ba komai, na yafe maka. Ya Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Na gode Sa'ada, na gode da kika yafe mani. Na sani haƙƙinki ne da na yara na ya kama ni, da nake da amfani ban yi muku komai ba, yanzu bani da bakin ko idon da zan kalle ku na ce zan yi muku abu. Sai dai na son gyara kuskure na. Ya ɗauko wata takarda a ƙarƙashin filon da yake, wannan takardun gidaje na da na filaye da adireshin su. Na mai da sunan yara na akai. Na gode da karamcin ki. Ko yau na mutu bani da tunani na mutu da haƙƙin ku. Ku yi ta min addu'a dan Allah ko na samu sassauci, kar ku manta da ni. Hawa yake bin kuncinsa a lokacin da yake wannan maganar. Ya kamata mu gane daga mu matan har mazan, rayuwar nan takaitacciya ce kuma ba mai tsaye bace ba. Duk abin da ka shuka shi zaka girba, kuma duk abin da ka yi shi zai dawo maka, ko ba daɗe ko ba jima. Shi alhaki kwaikwayo ne, ka aikata alkhairi ka ga alkhairi. Da mata da miji duk amana ce ta junanmu, ya kamata mu dinga yi wa junanmu adalci a komai, mu kuma zama masu ɗauke kai a koda yaushe. Ba komai kake so a rayuwa kake samu ba, dole sai an saba. In har zaka auri mace ba za ka iya kula da ita ba da bukatunta ba, tabbas bai kamata ka kasance da ita ba, gwara ka barta a gaban iyayenta. In har zaka cutar da ita, to ka barta. In kin san ba za ki iya zaman aure ba, to kar ma ki. In kin san zaki aure dan an ce kin yi aure ne, to kar ki. In kuma zaki yi ne ko dan soyayya, ki nutsu ki kuma san da wa zaki. Ki kasance mai bin maganar iyayenki fiye da soyayyar miji. Bai tunanin zan kai mu gidanmu ba.
Ganin adadin shekarun da na ɗauka ba tare zuwa ba, sannan ga sauye-sauyen zamanin da aka samu a garinmu baki ɗaya. Karshe dai da tambaya muka ƙarasa gidanmu, tunda motar mu ta tsaya na ji gabana yayi wani irin mummunan faɗuwa. Fargaba da tsoro da tashi hankali suka lulluɓe ni a lokacin guda, gabana ban dukan uku uku, babu abin da yake. Mun ƙaraso, bismillah ko? Alhaji Sufyan ya faɗa cikin muryar shi mai kamala da nutsuwa a cikinta. Tsoke kafafuna ne a hankali, na sauko na shaƙi iskar garinmu, wani irin daɗi ne zai ci ruhina. Sai dai ina tuno arbatun da zan fuskanta, sai kafata ta yi sanyi, jikina ya laƙwas, hawaye suka ci gaba da zuriya a ƙwarmin idanuwana. Ban san me yasa ki kuka ba, sai dai ki sani komai yayi zafi maganin sa Allah. In har mutum yayi wani abu wanda bai daidai ba, ya dawo kuma yayi nadamar hakan, to tabbas zai samu yafiya in har da gaske din yayi nadamar. Ban san me kika yi ba har kike taraddadin shiga gidanku ba. Ni dai na sani ina son mai son hajiyata, kuma kina kula da ita yadda ya kamata. Insha Allah zan shige miki gaba har sai kin samu daidaito. Baka san me na yi ba ne shi yasa kake cewa haka. Da zaka ji abin da na yi da muka iriyar makomata da na samu, ba za ka kalle ni ba. Ke ko wani irin abu kika aikata haka? Ban tambayi Hajiya ba saboda ba hurumi na ba ne ba, sai dai yanzu ina son in san abin da kika yi yasa kika faɗi haka, kuma shin me kika yi? Sai da ta ɗan yi jim kaɗan sannan ta kuma yi mishi bayanin komai tun daga farko har ƙarshen sa. Kallon ta kawai yake yi cike da jinjina wautarta da kuma shirmen da ta yi. Ashe dama akwai masu irin wannan soyayya da za su zaɓi son ransu kan na iyayensu. Shin daman son da gaskiya haka yake, bai gani bai hana ganin gaskiya? Lalle ta tafka babban kuskure, sai dai ya sani kaddarar ce a haka. Allah ya rubuta mata hakan a cikin kundin rayuwarta, amma ai ta ga sakamako. Gaskiya kin yi mota, amma ba zan ce miki komai ba. Dalili kuwa saboda ki nadamar abin da kika aikata, kuma kin ga sakamakon abin da kika aikata. Mu je. Yaran mu suka fito muka soma tafiya a hankali, kai ka ce dukkanin mu ahali guda ne, ma'ana ko family ne Alhaji Sufiya ne. Muna zuwa ƙofar gidanmu na ji ina neman faɗuwa ƙasa, sai da na riƙe kaina na tsaya cak, ban shiga ba kuma ban juya ba. Wurin zaman babana na kalla ban gan shi ba, sai na shiga zulumi, dan a irin wannan lokacin ne babana ke zama a waje da mutanen shi suna hirar duniya. Ki shiga ki mana iso. Kallon ba zan iya ba na mishi. Lushe min idanuwansa yayi dan ƙarfafa min gwiwa, sannan ya ce min zaki iya, just take the first step. Sai da na sauƙi ajiyar zuciya tukunna na yi shahada na shiga cikin gidan namu, kuma yana nan sai sauti da aka samu. Sauyi da aka samu. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Dattijuwar mata da ke zaune kan kujera ta amsa min salama, na gane ta, mama ce matar babana, ta tsufa ta manyanta. Glass idan ta ta ɗauka ta saka, da alama bata gane ne ba, ko so take ta ga waye. Wace ce? Mama ni ce. Wa nake ji kamar Sa'ada? Da sauri na karasa gabanta na tsuguna na riƙe hannayenta, na ji kuka ya zo min. Mama ni ce, ni ce Sa'ada. Ashe zaki gane ni? Ashe kina sanye da ni? Shekara nawa Sa'a muna jiran dawowarki, kin makara Sa'a. Mun jima muna neman ki, mun yi da na sanin barin ki tafi a wannan yanayin. Mahaifinki yana damar abin da yi. Dan kuwa kullun zancen shi Allah ya sa ki zo kula da tsatsaye ne ma. Sa'a, me yasa baki dawo ba tun tuntuni? Mama, da wace fuska zan zo na kalle ku? Ba ni da ƙwarin gwiwar zuwa. Ban san ta inda zan kalle ku ba, amma Allah ya sani na yi matuƙar kewar ku. Babu ranar da zan tashi ban kawo ku a cikin raina ba. Kullum ina tunanin kuna ina, ya kuke, kuna tuna da ni kuwa? Kun yafe min? Kuka mama ta saka ta ce mun jima muna neman ki, mahaifinki yayi kewarki. Mama ina baba? Kuka kuma ta kuma saki sosai tana jijjiga kanta. Mama ke da wa kike ta magana haka? Wata mata ta fito daga wani ɗaki cikin shiga ta kamala da kuma katsaita. Mama ba kowa kika yi? Nafisa, wannan ita ce Sa'adatu yayar mai gidanki. Au, lalle marhabin, sanda isowa, sannu sannu, kice babbar bakuwa muka yi. Lalle bari na kira sauran su zo, ga Adda ta zo. Matar Hassan ce. Mama komai sabo nake ganin sa. Zaki saba a hankali. Kangace ne an fara fitowa na tafi na bar gidanmu da mutum huɗu, yanzu gashi gidanmu ya zama muna da yawa, da alama dai yaran ƙannena ya yawa gare su, dan ba laifi waɗanda suka zo tarbata suna da yawa sosai. Wani daɗi na ji wai ashe nan sun san da ni, kuma farin cikin dawata suke yi. Me yasa ban dawo tuntuni ba? Wata zuciya ta ce min baki dawo ba saboda Allah ba bai yanke miki ba. Sauri ka je kasuwa ka kira babanku da baffanku ka ce ga Adda Sa'ada ta zo yau. Jin waje na tuna da yarana da kuma Alhaji Sufyan da yake waje. Mama tare nake da baki fa, ko da inda za a sauke su mun ɗauko hanya mai nisa. Har yanzu da yayi shiriritar na nan. Zaidu, ɗauko makullin ɗakin soro ka buɗa musu, akwai masu fura da kuma ruwa mai sanyi. To mama.
An yi wa Alhaji Sufyan iso cikin ɗakin da ke sauro, su Aliyu kuma aka shigo min da su ciki, kowa na nan nan da ke da su. Abin har mamaki ke bani ma. Ban yi zaton samun wannan karɓa daga dangina ba, sai dai babu abin da ya yi fi ƙarfin Ubangiji, kuma na gode masa da baiwarsa a gare ni. An kai Alhaji Sufyan abinci ya ci, sannan ce zai tafi sauƙi, zai dawo da sassafe mu salama don gobe zai juya. Ni da ƙanina da mama ba mu ƙebe ba da juna ba sai bayan salar isha tukunna. Muka zo na falo da ke tsakiyar gidan. Akwai katon falo, da alama falon an yi shi don taruwa 'yan gidan ne in ana wani abu. Ku yi haƙuri da abubuwan da suka faru a baya. Na sani ni mutum ce, kuma kowa ya sani ɗan adam ajizi ne. Sai dai bana son na sa raina ajizanci ne ko ba da gangan ba. A'a, na yi kuskure, babban kuskure a rayuwata wanda na sani ba zan taɓa mantawa ba, balle na gyara shi. Sai na ji daɗi da kuka amshe ni hannu bibbiyu. Bayan rabuwata da ku, ba wai tafiyar ta yi min sauƙi ba ne ko daɗi ba, a'a, tafiyar ta yi min wuya tare da gardama ga gargada, daidai ba zan daina furta kalmar alhamdulillah ba. Lallaɓa na yi, ban isa na yi ba ko na hana ba, sai na miƙa wa mai duka al'amura a rayuwata. In na ce ban yi kewar ku ba, na yi ƙarya, musamman baba. Da Allah ku gaya min ina baba yake, ko har yanzu fushi yake da ni? Kowa ya zo ban da baba, ko tafiya ne ban sani ba. Tabbas kin yi kuskure, kuma kin kunyata mahaifinki a bainar nasi, amma duk abun da suka waƙa rubutacce ne, babu mahalukin da ya sai hana faruwarsa ko kuma tsayawarsa. Bayan tafiyar ki, mahaifinki ya na sanin korarki da kuma yi miki mummunan alƙawa'i a rayuwarki, musamman tsinuwan nan da ya yi miki a cikin fushi, sai dai kuma kullum yana zuba ido ya ga ta ina zaki bullo. Sai dai kuka ya ƙwace wa mama, ta kuma son kakkarwa, ta kasa yin magana sai shasheka. Hussein ne ya nisa sane ce, baba Allah ya mishi rasuwa wata 6 da suka wuce, ya mutu da muradin sake saka ki a idanuwansa, sai dai Allah bai za ku ƙara ganawa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta dinga maimaitawa tana kuka, bakinta sai rawa yake da kuma jin haushi da tsanar kanta. Takardar Hassan ya bata yana share kwallar fuskarsa. Gashi, in ji baba, ya ce duk ran da Allah ya sa kika dawo ko muka ganki mu baki wannan takardar. Hannu na rawa, sun yi sanyi sai kakkarwa suke yi. Na amsa na rungume takardar tamkar baba zai fito daga cikin takardar. Assalamu alaikum sa'ada na. Na san lokacin da zaki samu wannan takardar bana doron duniya, sai dai ina son ki sani na yi kewarki kuma har na koma ga mahaliccina da kuma ƙaunarki a raina da mahaifi na ɗa da mahaifi. Na yi da na sanin barin ki tafi a wannan yanayi. Na biye wa sharrin shaɗan da kuma son fita daga kunyar duniya. Akan na mara miki baya ne miki addu'ar samun nasara da farin ciki a rayuwarki. Na manta ke amana ce a gare ni wadda Allah ya bani, sannan kuma amana da mahaifiyarki ta bani da kula da ke. Na jima ina tunanin me yasa ban baki lokaci ba, me yasa ban kuma mara miki baya ba, me yasa ban miki addu'a ba. Na bi ki da alkaba'i. Na sani kin yi min laifi kuma na jawo shi sosai, sai dai bai kamata na raba ki da ni ba. Na manta bakin iyaye dafi ne babba a gun yaran su. Tunda kika tafi babu ranar da bana tunanin ki da halin da kike ciki. Na rasa inda zan samu ki, duk da kuwa na neme ki da cigiyar ki da nasa. Na samu labarin kina Katsina kuma na je, sai dai ban ganki ba. Na yafe miki sa'a, na yafe miki, na yafe miki, sannan Allah ya miki albarka. Ko a yanzu da na kwanta ciwo na sani ba zan tashi ba, amma idanuwa da ƙirji na burin su guda ne, su sanya ki a karo na ƙarshe a cikin su. Amma da alama iya ganawar mu a duniya takaitacciya ce. Na yafe miki, Allah ya raya zuri'arki, Allah ya sa kina cikin kwanciyar hankali da kuma farin ciki. Ina so ki sani ina son ki, ina kuma ƙaunar ki, ina alfahari da ki a cikin yayana. Allah ya muku albarka. Fatan alkhairi a gare ki da rayuwarki a duk inda kike. Kuka sosai ta saki ta kwanta a ƙasan kafe tana rusa shi gwanin ban tausayi. Ta rungume takardar sosai a ƙirjinta. Babu wanda yana tayin kukan dan tana da buƙatar yin sa. Shine kaɗai zai sa ta ji sauƙi a ranta. Ni ce silar rushewar komai, ciki har da lafiyar mahaifina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zan kai wannan zunubin? Ina zan sa kaina? Na shiga uku, baba ka yafe min. Kul ba ke bace, babu wanda ya isa sa wani cikin lalura sai Allah. Baki isa komai ba, sannan kowa ya sani ya yafe miki har ya bar duniya na shi miki albarka, ya yafe miki kam. Sai dai ki ta yi masa addu'a Allah ya ji kansa ya huta. Ya Allah, ya Allah ka ji kan baba, Allah ka sa ya huta, Allah ka yafe min. Amin, amin suka amsa. Ina mijin nakin? Mun rabu da shi, na faɗa kai tsaye. Babu kuma cewa komai, ba kuma wasu tambaye ni komai ba. Ni ma sai na shiru dan ni kaɗai na san me nake ci a cikin zuciyata a halin yanzu.
Hanna bata farka ba sai da wajen ƙarfe 2 na dare, kanta ya mata nauyi sosai. Ta dafa goshinta ta ce, "Wash Allah na." Banɗaki ta shiga don gyara jikinta, sai da ta gasa jikinta ta ɗan kimsa kanta tukunna ta fito falo cike da mamakin rashin ganin Samir. Larai ta kwala kira ya kai sau bakwai, babu amsa. Ta hasala ta shiga kicin da zafinta, sai dai me bata ganta ba. Ta shiga ɗakin Samir, nan ma babu shi. Na ji wani irin faɗuwar gaba, ta saki jiki kan gado. Sai a lokacin ta fara taryo abin da ya faru. A zabure ta tashi ta zo ma dube-dube a gidan kamar wata tababba. Babu kowa kenan, sun gudu kenan ko? Ba zai yiwu ba, ta faɗa da ƙarfi, tana jin wani irin ƙarfi da fushi na shigarta. Ƙarya ne Samir, kai nawa ne ni kaɗai. Zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma like ma page na gaba.